Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ribar uwa kashi na 13. Ranar Asabar Umma da yaran suka tafi ziyarar kwana 3 gidan ankul ɗin Zainab, wato marigayiyar matar Profesa da ke Connecticut. Ta zo karatu ne ta zauna wajen ƙanin babanta har kuma suka haɗu da Profesa lokacin tana ajinta na ƙarshe. Allah ya ƙaddara aure a tsakaninsu. Umma ce ta shirya tafiya saboda amarya da ango su samu su sake. A wannan lokaci ne Profesa ya samu damar kula da amaryarsa yadda ya kamata. Ya yi ta lallaɓa ta a hankali har ya samu kanta. Kuma alhamdulillah ta riƙe tarbiyyar da inna ya ta mata. Asabar da Lahadi duka Profesa na tare da amaryarsa. Ko fita baya yi, yana nan yana lallaɓa ta. Yana nuna mata tsantsar soyayyarsa a gare ta, wadda take ta tsakani da Allah babu algus. Ranar Litinin da yamma, su Umma suka dawo saboda makarantar su Yusra. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, ta Rauda na jin kunyar Profesa tana ɗari-ɗari da shi, har ta zo ta sake jiki. Dan yanzu kan an riga an zama ɗaya, ana batun wata 3 da ‘yan kai. Da yake yanzu clinical round suke zuwa ba aji ba, asibiti mafi kusa da su ta zaɓa take zuwa. Kuma alhamdulillah tana fahimtar abubuwan da suke nuna musu. Rasuwar Inaye ta zo da sauyi da dama, da masu daɗi da marasa daɗi, kuma dukansu babu wanda bai ga darasin rayuwa ba. Rauda tun tana ƙirga watanni da aure har ta fara ƙirga shekara. Kamar Inaye, ita ma bata samu haihuwa da wuri ba, sai dai bata sa damuwa a ranta ba, don addu'a ta shine Allah ya bata ‘ya'ya masu albarka, ‘ya'yan da za su ji ƙanta, su ji tausayinta, ‘ya'yan da za su zama wa addinin Musulunci abin alfahari. A ƙarshen shekararsa ta 3 da aure ita da Profesa suka tafi aikin haji, aikin hajin da sai wanda Allah ya kira yake zuwa. Duye da ita da Baffa suka ci burin kai mahaifiyarsa haji, Allah bai ƙaddara hakan ba. Bayan dawowarsu ne suka shirya zuwa Najeriya, sai dai laulayin ciki da ya sa ta a gaba ya sa suka janye tafiyar zuwa wani lokaci. Dan daga laulayi Rauda ta fara jin tsoron haihuwa, take kuma jinjina a Inayi da ma duk wata uwa. Ashe ciki da haihuwa ba sauƙi? A hakan ka gama haifar yaron ko yarinya su zo su musguna maka ko kuma su ɗauke ka ba bakin komai ba. Laulayi tun a watan farko sai da ta shiga wata na 5 kafin ta fara jin tagarau. Tana samun kula sosai a wajen mijinta da ma Umma. Duk wani aure ana samun saɓani, ita ma natan akwai, sai dai soyayya, haƙuri da addu'a su suka zauna da su lafiya da har ya sa ba a taɓa jin kansu ba. Tsanani kaga an yi fashin kwana 2, amma yawanci a yini ake faɗa kuma a shirya. Musabbabin son zuwanta Najeriya ma saboda Idrisa ne. Har ga Allah ba ta masa fatan da zai sami iftila'in da ya faɗa masa. Sai dai dama hakan yana daga cikin ƙaddararsa. Profesa ya riga ya ɗage tafiya sai bayan ta haihu, amma ta so ta je Najeriya ta ga yadda rayuwa ta juya ɗan uwan nata. Tun bayan auren Rauda, Idris bai sake zuwa Misau ba. Kunyar ‘yan uwansa yake ji, yana kuma haɗa kuɗin da ya ci. Ya takan Fa'iza ko a jikinta don nuna ta ma ita bata damu ba. Gida ne dai za su tare tun da an gama. Baya da iya, haka suka koma gidan watanni 11 da rasuwar Inaya kenan. Koma su ba da jimawa ba, aka yi wa Idris transfer zuwa Maiduguri. Haka ya tafi ya bar Fa'iza a Bauchi, duk ƙarshen wata yana zuwa hutu. A wani hari da 'yan Boko Haram suka kai bankin da Idris yake aiki, iftila'i ya faɗa masa. Aka jefa bom. Lokacin da ya tashi ya awon gaba da rayuwar wasu, yayin da wasu kuma suka rasa wani sassa na jikinsu. Ciki kuma har da Idris, wanda ya rasa hannunsa na hagu. Da farko ma da aka ji labari an ɗauka ya rasu, sai daga baya aka gane da ransa. Daga Maiduguri aka fara jinyarsa, kafin su Ado suka dawo da shi Bauchi. Ƙarshe dai Ado da Ira ne suka sai da gidansa, aka yi duk wata hidimar asibiti da kuɗin. Sai ga Idris ɗan gaye ya koma mai hannu ɗaya, ɗaya hannun ko dungulmi ne kawai a wajen kafaɗarsa. Tashin hankalin da Idris ya shiga ba ɗan kaɗan ba ne. Ta ina zai fara rayuwa a haka? Bayan an sallame shi, Misau aka wuce da shi. Ɗakin zaure aka bashi, don ɗakunan ciki an gyara su, an saka ‘yan haya. Tun yana asibiti ya fara ganin izina, domin matarsa Fa'iza ‘yar kwalisa da yake ji da ita kamar zinari ko kuma diamond. Ita ce ta fara nuna masa ƙyashi, saboda yanzu ya koma mai hannu ɗaya. Ya kira ta ta zo Misau, amma ta ce ba za ta iya zama a Misau ba, ga kuma aikinta. Tun da ya bar Bauchi, watanni 4 da ya a Misau, ko mai kama da Fa'iza bai gani ba. A wata na 5 ne sai ga ɗan saƙo, wani ƙaninta.
Wai ya zo karɓar takardar sakinta. Ya ɗau waya ya kira ta don ya ji dalilin wannan saƙo. Kai ma Idris, ai tun daga asibiti ya kamata ka sani auren mu ya ƙare. Kai ne dai baka sa shi ya zama official ba. Na ɗauka rashin zuwa na Misau zai sa ka gane, amma ka ƙi. Yanzu kan haƙuri na ya ƙare, ka turo min takardata. Tsabar takaici kasa magana ya sai hawaye. Ina I love you. I will never leave you. I promise to be with you till the end of my life. Duk ina suka shiga? Dama soyayya gaskiya ce kawai ke tsayawa a lokacin wahala. Kwata-kwata ba su gina soyayya tasa a tsakani da Allah ba. Ita Fa'iza ta ga ɗan farin Bafulatani zubin Larabawa. Shi kuma Idris ya ga wayayyar mace, ‘yar masu kuɗi. Idris bai bata takardar ba, sai ma ya shirya zuwa Bauchi don ya ga ko za ta iya kallon idanunsa ta ce masa ya rabu da ita. Washe gari ya wuce Bauchi, ya zari ya fara saba da hannu ɗayan. Tarbar wulaƙancin da ya samu a gidan Fa'iza, domin ko a falo ba a bashi ya shiga ba. A tsaye suka bashi a cikin compound, Fa'iza ta fito ta same shi, ta kuma tabbatar masa da magana ta nasa rabuwa da shi. Ya ce mata ko za su rabu sai dai ta bar masa Mufida, tunda ita kaɗai ce rabon da ke tsakaninsu. Mufida ba za ta zauna a cikin talauci ba. Zan dinga turo ta hutu ko da na sati ɗaya ne. Idris ya rasa bakin magana domin ba shi da ta cewa. Shi ya bata soyayya, ya bata kulawa, ya daraja ta fiye da kowa nashi. Shi ya sa yanzu da ta guje shi ba shi da ta cewa. A wajen ya farta mata saki ɗaya, sannan ya bar gidan cike da takaici. Duniya ta koya masa darasi. Gashi Innayi ta yi masa nisa, balle ya nemi gafararta, duk da kuwa Sa'a ta nuna masa Innayi ta yafe masa kafin ta rasu, amma duk da haka ya kasa samun nutsuwa. Ganin lafiya ta samu ne ya shiga neman aiki, tunda dai tun jinyarsa, Sa'ado ne ke ciyar da shi da kuma bukatunsa na yau da kullum. Shekararsa 2 da rasa hannunsa ɗaya, ya samu aikin koyarwa ya fara yi. Albashin dai bai taka kara ya karya ba, amma alhamdulillah yana maneji. Wata 9 cif da sakin Fa'iza ya ji labarin ta yi aure. Ba ma Bauchin mijinta yake ba, a Abuja yake. Don haka ta tarkata ta tafi masa da ‘ya can Abuja. Ta rabu wasu maso ɗaya ta sa aka kama Fida, wanda sati ɗaya na cika ta turo aka ɗauke ta. Duniya kenan. ‘Yan biyun Rauda da ta haifa, mace da namiji, duk da ta samu kula sosai daga wajen ƙwararrun likitoci, hakan bai hana ta jin zafin haihuwar ba. Umma ta shiga kula da ita da yara. Ranar suna Profesa ya raɗa yara suna Aliyu da Fadima. Rauda ta ji daɗi sosai, dan bai gaya mata sunan da ya niyyar sa ba sai ranar suna. Haidar da Nur shine inkiyar yaran. Yaran suna wata 3 suka je Najeriya dukkansu. A Zaria suka sauka inda suka yi sati kafin Rauda ta je Misau. Tana hawaye Idris na yi, haka ya riƙe hannunta yana ta bata haƙuri yana neman yafiyarta. Ta nuna masa ta yafe wacce maganar ma da ta yi ranar cikin fushi ta yi ta. Sati ɗaya ta yi a Misau kafin ta je Azare, ta yi wa Sa'a kwana 2 sannan ta koma Zaria. Watansu ɗaya suka sake koma. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. A ɓangaren Ado kuwa, a shekarar da Inna ta rasu, a shekarar ya samu lecturing a legal. Yana haɗa masters ɗinsa ya samu appointment. Adamu Buba Fakri yana ji da kansa a yanzu da yake jinsa cikakken mutum da ya ba 40 baya. Yadda sababbin lecturers ke ɗauki idan 'yan mata na tururuwarsu, haka shi ma Ado bai tsira ba daga wannan hali. Wani jan aji yake ji yana tafiya da tunƙaho da jiji da kai. A shekaru 5 da ya fara lecturing ya shiga neman Sadiya. Shekarunsa 48, amma jinsa yake kamar ɗan shekara 30. Sadiya Mustapha ta yi ƙaurin suna cikin ɗalibai. Yarinya ce da take jin kanta a matsayinta na wacce ta yi rayuwa a Abuja. A zahiri a Mararaba suke zaune, amma kullum taɗinta Abuja suke, a nan aka haife ta, a nan ta taso. Sau 3 da ta taɓa shiga garin Abuja, ya sa take taɗi kamar ta jima a ciki. Abu da waya, da na ta yi browsing ɗin sunan unguwanni da manyan wajaje na cikin garin, tana yi wa mutane taɗi tana sako su. Su kuma suna ganin ai ita ɗin a Abuja ma a unguwannin ƙusoshin gwamnati suke. Mahaifanta ɗan harɗawa ne, amma ya jima da koma Mararraba inda yake sai da kifi. Sadiya ta ɗora rayuwarta a kan ƙarya, shi yasa tun da ƙarancin shekarunta 17 ta fara tara samari. Daga baya ta ɗige da bin manyan mutane. Tun da dai ta fara shafa mayukan 20,000 30,000. Tana da haskenta, amma da ta fara shafa mai, sai ta koma ita ba baturiya ba, ita ba zabiya ba. Fuskar nan ta wani irin yalo. Ga wanda bai san kyau ba, Sadiya za ta burge shi, amma wanda ya san kyau, ya san Sadiyan da ta fita yanzu kyau nesa ba kusa ba. Dan da ta shiga CLIS take gwara samari da lecturers. Ado ma ya tsinci kansa a cikin masu neman ta.
Yana da maƙo, shi yasa ba sa shiri da ita. Abu ɗaya sa take biye masa shine kyawunsa. Tana bala'in son namiji fari, dogo, mai dogon hanci. Sai gashi Ado ya haɗa duka. Ba don kyawunsa ba, da tuni ta rabu da shi, don baya iya bata 10,000. Iyakacinsa 2,000 5,000, ita kuma ta fi ƙarfin wannan. Don ko kuɗin shower gel ɗin da take amfani da shi bai kai ba, balle uwa uba mayukan da take shafawa. Yau ma suna tare a cikin motarsa yana lallaɓa ta akan yaushe zai sake samunta. Tana gaya masa sai wani satin wayarsa ta shiga ringin. Ya duba waya ya ga sunan Jamila. Ya yi saurin mai da waya aljihu. Ka ɗauka mana, Sadiya ta faɗi tana maƙe murya. No, zan kira idan mun rabu. It's not important. Namiji kenan. Matarsa da ya bari da tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe yake cewa not important. Saboda ya ga budurbazar. Gana an sake kira ya sa wayar a silent, ya ci gaba da lallaɓa Sadiya, har ta haƙura akan za su haɗu jibi. Bai tafi ba, don ta fara sarrafa shi yadda za su samu nutsuwa. Yana nishin jin daɗi a cikin motar, matarsa na nishin wahala a gida. Jamila ko tun safe ta fara naƙuda, ta je asibiti amma haihuwa shiru. Suka ce ta koma gida, ta ɗan exercise zuwa yamma sai ta dawo. Cikin ya mata nauyi, gashi jiki ya girma. Don yanzu haihuwarta ta tara za ta yi, a shekarunta na 41. Ta fito da wankinta da na yaran Aisha ta fara yi, sai da ta gama ta shiga gyaran ɗaki, amma har bayan magariba haihuwa bata zo ba. Ƙarfe 9 na dare haihuwa ta tashi gadan-gadan. A lokacin da duk wani namiji na ƙwarai, in dai ba kasuwanci yake ba ko kuma aiki, ya zama yana tare da iyalin shi. Ado yana wajen budurwa yana shan minti. Aisha ce ta ɗau wayar Jamila ta fara kiran mijin nasu ko zai zo da mota a kai ta asibiti. Sai dai ya ki ɗauka. Ganin bai ɗauka ba, ta ɗauko ta waya ta shiga flashin don ba kuɗi. Daga baya ta ci bashin MTN ta shiga kira, amma shiru. Da haihuwar ta zo dab ne, har ta sa yara su kira mai Napep ta fasa, saboda kan yaro ya fara fitowa. Ta ce yara su shiga maƙota su kira Anti Ladi, wadda ta girme musu sosai, don za ta yi shekara 50 haka. Anti Ladi da Aisha suka karɓi haihuwar jaririya. Bayan kamar minti 6, sai ga wani na shirin fitowa. Su kansu ba su san 'yan biyu ba ne. Wannan karan Jamila ta wahala sosai yayin da ta challa ƙara lokacin da jinjirar ta gama fitowa. Suna kan kula da yaran ba su san Jamila rai ya yi halinsa ba. Sai da Anti Ladi ta fara magana tana faɗin Jami, ashe 'yan biyu ne, shi yasa cikin ke ya girma. Sai kuma ta tsaya lokacin da ta ga fuskar Jamila. Ta ɗaga hannun Jamila ta ji shi yayi yarab. Ta kai kanta daidai ƙirjin Jamila, amma babu alamun bugun zuciya. Ta sa hannunta a wajen tsintsiyar hannunta, amma bata ji motsin jijiya ba. Nan ta fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ƙarfe 10:40 na dare, Ado ya baro bakin hostel, bayan Sadi ta taimaka masa yayi releasing. Ya nufo gida zuciyarsa saka yau, yana jin shi lafiyayyen namiji. Sai da ya kusa gida, sannan ya tuna ashe ɗazu matansa sun kira shi. Ya yi tsaki don ya san ba zai wuce haihuwa Jamila za ta yi ba. Idan kuwa haka ne, ai akwai mai Napep da za su iya kira ya kai su asibiti. Me za su wani dame shi da kira? Yana nufo ƙofar gida ya hango Ira da Idrisa da maƙotansa guda biyu. Nan jikinsa ya yi sanyi, ya yi fakin ɗin motar ya fito a hankali. Ira ne ya tare shi da faɗa akan ina ya je ana ta kiransa ya ƙi ɗauka. Me ya faru ne? Ya faɗi yana ɗarɗar yayin da zuciyarsa ke gaya masa ƙila Jamila ce ta haihu ɗan ya koma. Malam Sha'ibu da duk ciki ya girme su ya zauna da Ado akan dakali. Ya fara masa nasiha akan mutuwa. Sannan ya sanar da shi mummunan labari. Jamila ta haihu kuma ta rasu. Ba nan abin ya tsaya ba, duka 'yan biyun sun koma. Ɗayar ko minti 5 da rasuwar Jamila ba a yi ba ta rasu. Ɗayar kuma har an yi wa Jamila da 'yar uwarta wanka, ita ma ta cika. Bayan yayar Jamila ta goya ta tun zuwansu saboda kuka da take. Gumi ya fara ketowa Ado. Ba abin da yake tuna irin yana can yana saɓan Allah. Malikal Mautu ya ziyarci gidansa, ya ɗau rayuka uku. Ashe haka ake mutuwa ba sallama? Jamila uwar gidansa, wadda akan ta ya fara sanin ya mace. Sai gashi yau tana fama da naƙuda, shi ya kwashi ƙafa ya tafi wajen wata karuwa yana jin daɗi. Jin daɗi na lokaci kaɗan, na ‘yan wasu mintuna da ba su wuce 20 zuwa 30 ba. Jiki a sanye ya shiga gidan tare da Ira da Idris. Yana zuwa ɗakin Jamila ya ga gawar mutum uku kwance. Na ya yanke jiki ya faɗi. Da ya farfaɗo ya fara kuka wiwi kamar wani ƙaramin yaro. Yana faɗin kai cona, kai cona da son zuciya. Ba wanda bai ji rasuwar Jamila ba. Asiya matar Iro kan kusan ƙaramar hauka tai. Dan ta ji tsoron mutuwa.
Ta fara fallasa abin da ta aikata na zuwa wajen boka da ta yi don mallake Iro. Shi ya sa tun shekaru da suka wuce da ya fara zancen aure, ta sa aka rufe bakinsa, ya rufe zancen ƙara aure, har yau bai ma sha'awa auren. Da yake da sauran imani a zuciyarta ya sa mutuwar ta girgiza ta, har ta fallasa kanta, tana mai neman tuba a wajen Allah da wajen Iro. Idan mutuwar Innayi bai ishi Ado ishara ba, ga mutuwar Jamila da ‘yan biyunta, wanda ya sa ya karatun ta nutsu, ya kuma kiyayi duniya, wacce take ba matabbata ba. Ba za a ce ya daina saɓo ba, saboda mu ‘yan adam ne, muna da rauni. To amma ta rasuwar Jamila ya watsa da neman mata da yake yi, ya rungumi matarsa Aisha. Abu da jiki da jini da kuma sabo da mata biyu. Shekarar Jamila 2 da rasuwa, ya auri wata bazawara da mijinta ya rasu. Ba wata babba bace, don shekarunta 28 kuma ɗanta ɗaya. Iro ya saki Asiya, inda ya ƙara aure ya auri budurwa 'yar ƙauyen babansa, wato Ajili. Shekarar ta 17. To abu da yarinya da kuma yara har bakwai da Asiya ta bari, dole dai ya dawo da Asiya bayan shekara 1.5 da rabuwarsu. Ta nutsu don ta rungumi ƙaddararta. Tana kafa kafa da mijinta, tana kuma ƙoƙarin danne kishinta ga amaryarta Na'ima, wacce ke ji da ƙuruciya. An ci sa'a Na'iman ba ta da wani karambani da falli, tana mutunta Asiya sosai. Sai ita ma Asiyan ta ci girma, tana ƙoƙarin kare duk wata kafa da zai jawo matsala a tsakaninsu. Idris bai yi aure da wuri ba, dan sai da ya shekara 5 da rabuwarsu da Fa'iza sannan ya yi aure. Wata ɗalibar sai aura wacce ta nace masa akan tana son sa. Kasancewarsa mai hannu ɗaya bai dame ta ba, ita dai tsakani da Allah take son sa. Tana gama neko aka yi bikinsu, gashi yanzu Allah ya azurta su da ‘ya mace, wadda ta ci sunan Innayi, suna kiranta da Ummi. Wani madaidaicin gida Idris ya siya a ɗan gefen layinsu bayan ya ɗau shekaru yana tara kuɗi. Gidan dai zai kai shekaru 10 da gina shi, mai gidan ma matsi ce ta sa shi ya sayar da gidan. Amma gidan na da kyau. Ɗakuna uku ne manya a gidan. Suna nan zaune lafiya da matarsa Khadija da bebi Ummi. Bayan ya sami iyali ne kuma ya sami gida, ya je Abuja ya karɓo Mufida. Ashe Mufida ba jin daɗin gidan take yi ba. Yaran gidan ba sa son ta kasance wata agola, sai su dinga hattararta. Fa'iza ba ta iya magana don ba ta da wani daraja a gidan. Alhaji Khalil ba mazauni ba ne, kuma ya hana ta aiki. Gashi tun da ya gane don kuɗinsa ta aure shi yake mata wulaƙanci. Ga uwa uba uwar gidanta wadda take ji da bala'i. So biyu Alhaji Khalil ɗin na ƙara aure tana koran matan da masifarta. Wannan Fa'izan ma ta yi ta yi ta tafi ta kasa, amma ba za ta gushe ba, don sai ta raba auren duk da ma ba ta da damuwa, don da ta san abin da ta yi, Fa'izan ba za ta taɓa haihuwa da Khalil ɗin ba. Ita ɗin ce dai magajiyar gidan mai 'ya'ya biyar, biyu maza, uku mata. Shekarar Inaye 10 da rasuwa, mijin Halima Alhaji Nuhu ya rasu. Gashi ba wani abu ya bari ba, amma a haka sai faɗa ake yi akan gadonsa da 'ya'yansa da ya bari da 'yan uwa. So gani suke Alhaji Nuhu ya ɓoye kadarorinsa ne a wani waje, amma Halima ta san Alhaji Nuhu ba shi da komai. Cikin zaman aurensa ta gane kuɗin da Alhaji Nuhu ya zo lokaci guda ya tashi ya tafi. Ba komai ya ji haka ba, sai bin malamai da Alhaji Nuhu ya yi a ƙuruciyarsa. Haka ba shi laya da za ta ba shi sa'a a kasuwancinsa. Abin ya masa amfani amma na lokaci kaɗan, don kwata-kwata arzikinsa bai wuce na shekara 7 ba, komai ya rushe. Abin mamaki ko wata 2 ba ta yi da fita ta kaba ba, ta samu manema. Ciki ta zaɓi Malam Muhammadu wanda ya kasance headmaster a primary school. Rashin haihuwa ya sa duka matansa ke rabuwa da shi. Ya neme ta ne tunda shi baya haihuwa, ita kuma tunda ta riga ta hayayyafa. Rashin haihuwa ba zai dame ta ba. Rayuwarsu da Malam gwanin sha'awa. Shi mutum ne mai riko da addini, shi ya sa tun zuwan ta ya dukufa da koya mata karatu saboda ta yaƙi da jahilci. Ita kam tunda ta yi aure ba ta sake waiwayar Ƙur'ani ba, iyakacinta karatun sallah. A lokacin rasuwar Jamila ma da aka rarraba Ƙur'ani don a karanta ba abin kirki ta yi ba, tunda ba iyawa ta yi ba. Sai yanzu take kai can rashin bin maganar Inayi. Ta ƙi karatun Arabi, ta ƙi na boko, ta bige da guguwar 'yan matanci, wanda ya kai ta ga ƙarewa da Alhaji Nuhu, wanda ko kaɗan bai san darajarta ba har ya rasu. Shirye-shirye suke na dawa Najeriya gaba ɗaya. Cikin shekaru 12 da aure sun samu ci gaba da ɗaukaka. Umma ta rasu lokacin 'yan biyun Rauda na da shekara 2 a duniya. Bayan 'yan biyu ta haifi Abdallah, sai Muhammadu, wanda a haihuwarsa ne ta samu complications, har aka ba ta shawarar idan da hali ta tsaye da haihuwa saboda lafiyarta. Profesa bai ɓata lokaci ba ya amince, don lafiyar matarsa ya fi masa komai.
Ita ɗin ma yara huɗu kam ai sai dai godiyar Allah tare da addu'a Allah ya raya mata su da imani. Ko a haka ita uwa ce, tunda Allah ya azurta ta da haihuwar. Wasu ne ma suke ruwa a jallo, amma Allah bai ba su ba. Wasu kuma ɗaya Allah ya mallaka musu. Shekarar da ta wuce aka yi bikin Yusra, wadda ɗan ƙanin babanta Sani ta aura mai suna Habib. Profesa ne ya ɗauko shi karatu, shi ne yake zaune da su. Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsa da Yusra, ƙarshe ta koma soyayya. Yusra ta fara residency ɗinta don ita ma layin Profesa da Momi Rauda ta bi. Ɓangaren Raudan ma ta ɗauka, wato gynecology. Shi ma Habib ya samu aiki a inda yake internship. Don haka suna zaune da matarsa lafiya. Yana latsa wayarsa yana ganin yadda Rauda ke faman tattara kaya, tana yi tana mita hayaniyar yaran da take ji a ƙasa. Baby, take it easy. Tafiyar da saura fa. Kai kake ganin da sauran lokaci. 5 days fa ya rage. Gashi ko rabin shiri ba a yi ba. Ya yi murmushi, ya ajiye waya, ya zagayo bayan ta ya rungume ta, yana faɗin, bana so kina ɗaga hankalinki. All that matter shine Allah ya kai mu gida lafiya. Kin ji, baby love? Ya ƙarasa magana yana kissing ɗin wuyanta. Ganin bai bata bane yasa ta ce, mai ɗan tsoho, akwai aiki a gabana fa. Profesa ya kankance murya ce, to a fara sallama ta tukunna. Ta yi dariya kafin ta shiga biye masa, don ko ta ƙi ma babarinta zai ta yi aikin ba. Sai da ya shimfiɗe ta akan gado ya je ya kulle ƙofa, don yaran nasa sai a hankali, ba dai rigima ba. A kuwa suna tsaka da raya sunna, Nur ta fara buga ƙofa tana kukan sakalci, tana kiran "Mom, mom." Jin ba amsa mata ba, yasa ta koma tana cewa Haidar mom na ban ɗaki, idan ta fito za ta gaya mata abin da ya mata. Kuma sai mom ta rama mata. Shi kuma Haidar ya mata gwalo yana faɗin sai ta faɗa ɗin, shi ma zai ce tana shan ice cream ɗin da mom ta ajiye a fridge. Profesa da Rauda suka yi murmushi suka ci gaba da aikin ladansu. Baby, take it easy. Tafiyar da saura fa. Kai kake ganin da sauran lokaci. 5 days fa ya rage. Gashi ko rabin shiri ba a yi ba. Ya yi murmushi ya ajiye waya ya zagayo bayan ta ya rungume ta yana faɗin, bana so kina ɗaga hankalinki. All that matter shine Allah ya kai mu gida lafiya. Kin ji, baby love? Ya ƙarasa magana yana kissing ɗin wuyanta. Ganin bai bata bane yasa ta ce, mai ɗan tsoho, akwai aiki a gabana fa. Profesa ya kankance murya ce, to a fara sallama ta tukunna. Ta yi dariya kafin ta shiga biye masa, don ko ta ƙi ma babarinta zai ta yi aikin ba. Sai da ya shimfiɗe ta akan gado ya je ya kulle ƙofa, don yaran nasa sai a hankali, ba dai rigima ba. A kuwa suna tsaka da raya sunna, Nur ta fara buga ƙofa tana kukan sakalci, tana kiran "Mom, mom." Jin ba amsa mata ba, yasa ta koma tana cewa Haidar mom na ban ɗaki, idan ta fito za ta gaya mata abin da ya mata. Kuma sai mom ta rama mata. Shi kuma Haidar ya mata gwalo yana faɗin sai ta faɗa ɗin, shi ma zai ce tana shan ice cream ɗin da mom ta ajiye a fridge. Profesa da Rauda suka yi murmushi suka ci gaba da aikin ladansu. Watan su 2 da settling a Najeriya aka buɗe asibitin Profesa, wanda dama tun kafin aurensu da Rauda ya fara gininsa. A hankali a hankali har komai ya kammala, aka zuba kayan aiki da kuma abubuwan bukata. Sunan matarsa Zainab yake son sawa, amma auren Rauda da ya sa shi ya canza ra'ayinsa. Ita kanta Rauda bata san sunan da zai saka ba kenan sai da ta je bikin buɗe asibitin ta ga sunan da aka rubuta. Duk ‘yan uwanta sun halarci bikin, kuma su ma sun yaba da karamcin Profesa da wannan suna da ya sa wa asibitinsa. Dr. Ambi ma ya zo da iyalansa, don tun bayan aurenta da Profesa suka ƙulla zumunci da shi. Matsayinsa na wanda ya taimaka wa Rauda ya sa Profesa ke daraja shi sosai. Ya yi ritaya, ya koma mahaifarsa a Kano. Fadima Innayi Memorial Hospital. Ɗan tsohona, ta kira a hankali hawa yana zubowa a idanta. Profesa ya so ta, ya ƙaunace ta, ya daraja ta. Tun da ta aure shi, duk Juma'a sai ta yi wa Inaya da babanta sadaka. Don kafin ta masa maganar yin sadaka, shi ya fara mata, saboda shi ma abin da yake yi wa nasa iyayen kenan duk Juma'ar Allah. Rauda, matuƙar ina raye, zan musu abin da za a tura musu ladan a kabarinsu, saboda ni ma wata rana zan je inda suka je, kuma zan ji daɗi a ce nawa ‘ya'yan suna min sadakatul jariya. Babu abin da za ta ce da shi sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, ya sa su tashi a aljanna a matsayin mata da miji. Ba na son kuka, bebi na. Idan ba haka ba a gaban mutane zan goye ki, na ta lallashi. Ya faɗi yana share mata hawayen da babbar yatsarsa. Ba ta san lokacin da ta yi dariya ba, musamman da ta tuno shekarun baya kafin aurensu da ya taɓa magana makamancin haka. Shi ma ya sa dariya yana hamdala a ransa. Rauda ta zamo masa abin tunƙaho, ko da wasa bai taɓa da na sanin aurenta ba, Sai ma hamdala da yake yi da Allah ya bashi ita a matsayin mata. Rayuwa kenan. A da ina ta karɓa kan ‘ya'yanta. Sun fuskanci ƙalubalen rayuwa bayan rasuwarta, amma daga ƙarshe Allah ya shirya mata su kamar da yadda ta yi ta masa addu'a a koda yaushe lokacin da take raye. To, ke ma uwa, kada ki gajiya da yi wa ‘ya'yanki addu'a shirya, don ko ba daɗe ko ba jima, Allah zai amsa addu'arki. Wataƙila kina raye, wataƙila kuma sai bayan ba nan. Allah ya albarkaci yaranmu gaba ɗaya. Da haka muke cewa alhamdulillah, kuma da haka ne labarin ya kawo ƙarshe. Ɗan ƙaraminsu babbansu kenan. Gajeren labari mai tarin darasa. To, godiya ta musamman ga Azizat wadda ta rubuta wannan labari. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenki ko suna raye ko sun rasu. Allah ya baki ‘ya'ya masu albarka da ma mu baki ɗaya. Sai mun haɗu da ku a labari na gaba nan ba da jimawa ba.